Wannan sirrin sirri ne wanda ake amfani da shi wajen tunkuɗe wani mummunan abu da ya samu mutum. Kuma wannan sirrin shi ma ana yin sa domin neman biyan buƙata a wajen Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wannan sirri sirri ne na ƙul huwallahu ahad. Wannan sirrin kuma sirri ne mai girma, mai daraja ga dukkanin wanda yake da wata buƙata a wajen Allah, na bukatan duniya da na lahira. Ana yin wannan sirrin ne bayan sallan magriba, tsakanin magriba da isha'i. A wannan lokacin za ka zauna ka karanta ƙul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Za ka biya shi ƙafa 1000 daidai. Idan ka biya ƙafa 1000, sai ka tsaya, sai kai salatin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ƙafa 10. In ka yi, sai ka tsaya kai addu'a akan duk abin da ya taso maka kake son Allah Subhanahu wata'ala ya tunkuɗe maka, Allah zai tunkuɗe maka albarkacin Annabi Muhammadu. Ko kuwa kake son Allah ya baka wannan abin, Allah zai baka wannan abin dan albarkacin Annabi Muhammadu. Wanda yake neman ƙarin bayani zai iya tuntuɓar mu a wannan namba 08069767536. In dai kai wannan, za ka ga abin ban mamaki alfarman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kwana 3 ake yin sa. In ka yi la ilaha illallah, za ka ga mu'ujiza ta.